Kamar yadda tarihi ya tabbatar, ƙasar Najeriya ta samu 'yancin kanta a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960 daga hannun Turawan mulkin mallakar Birtaniya, wato Turawan Ingila kenan. To amma bayan shekaru kaɗan da samun 'yancin kan na Najeriya, sai Najeriya ta fara shiga cikin rikicin siyasa da rikice-rikicen ƙabilanci. Akwai manya-manyan rikice-rikice, misali kamar rikicin jihar Yamma ta Yarbawa, wato Western Region, inda aka samu babban rikici tsakanin manyan 'yan siyasa guda biyu na wannan lokaci, wato Chief Obafemi Awolowo, jagoran 'yan adawa na wannan lokaci, da kuma babban yaronsa, wato Premier jihar Yamma ta Yarbawa, wato Chief Samuel Ladoke Akintola, wanda bambancin siyasa ko rashin fahimta ya bayyana tsakaninsu, kuma hakan ya buɗe babban rikici wanda aka dinga kashe-kashe da ƙone-ƙone tsakanin al'ummar Yarabawa magoya bayan waɗannan manyan 'yan siyasa. To baya ga wannan rikici na yankin jihar Yamma ta Yarabawa, akwai kuma zarge-zarge na maguɗin zaɓe, wato a zaɓen da aka yi na shekara ta 1964 na du Najeriya da aka yi a wannan lokaci. Sannan kuma akwai wato rashin fahimta da kuma wato ƙalubale na rikicin ƙidayar jama'a da aka yi a Najeriya, wanda a wannan lokaci cikin shekara ta 1963 aka yi ƙidayar jama'a a Najeriya, wanda kuma hakan ya nuna cewar arewacin Najeriya ya fi yawan jama'a, wanda wannan ya buɗe babin ƙabilanci. Al'ummar kudancin Najeriya, musamman yankin Inyamurai, suka yi bara'a, suka nuna ƙin goyon bayan su ga wannan ƙidaya. Dole yasa aka maimaita wannan ƙidaya cikin shekara ta 1964. Amma duk da haka dai wato ƙidayar ta nuna cewar al'ummar arewacin Najeriya sun fi yawa. To amma duk da haka al'ummar kuɗin dai sun ƙi yadda, wanda hakan shi ma ya ƙara ɗumama yanayin zamantakewar al'umma a Najeriya a wannan lokaci. Haka kuma baya ga haka akwai matsaloli da dama wanda aka fara zarge-zarge na danniya da kuma wato matsaloli kamar na cin hanci da rashawa wanda ake zargi a wannan lokaci. So da haka waɗannan matsaloli da yawa sun haɗu sun ci gaba da ɗumama yadda Najeriya take tafiya a wannan lokaci. To ana cikin wannan yanayi kuma kwatsam ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, wato wasu rukunin sojoji wanda yake mafi yawancinsu 'yan ƙabilar Ibo ne, wato bisa jagorancin wasu manyan hafsoshi, ko mu ce wasu matsakaitan hafsoshi guda biyu masu mukamin mejo, wato Mejo Emmanuel Ifeajuna da kuma Mejo Chukwuma Nzeogwu, wanda suka kasance duk Inyamurai ne, suka jagoranci ƙananan sojoji 'yan ƙabilar su ta Inyamurai wajen wato yin juyin mulki, inda a wannan juyin mulki aka kashe manyan 'yan siyasa, musamman 'yan siyasar jihar Arewa, wanda suka hada da irin Prime Minister Najeriya, wato Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, da Premier jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da kuma manyan zakakuran sojojin na arewacin Najeriya, wato Brigadier Zakariya Mai Malari da kuma Kanal Kur Muhammad da sauran manyan jigajigai a wannan lokaci a Najeriya. Wanda kuma wannan juyin mulki da sojoji suka yi shi ne ya kawo ƙarshen tsarin demokaradiyya na jamhuriya ta farko, wanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan mulkin mallakar Ingila. Kuma wannan ne buɗe ƙofar shigowar wato sojoji cikin mulkin Najeriya wato gaba ɗaya, kuma hakan ya buɗe babban gibi da rigima wadda ta biyo baya. So da haka a wannan shiri namu na yau za mu duba ƙalubalen da Najeriya ta fuskanta a wannan gabar da juyin mulkin da aka yi da kuma abin da ya biyo baya. Don haka da farko ma sai mu fara duba mu ga menene manya-manyan matsalolin siyasa da farko da suka raunana tsarin tafiyar jamhuriya ta farko, wato First Republic. To idan muka duba za mu ga babbar matsala ita ce siyasar wato yanki da ƙabilanci. Wato tun zamanin Turawan mulkin mallakar Ingila, lokacin da aka fara gwagwarmayar siyasa da gwagwarmayar neman 'yanci, wato nationalist movement ko nationalism, a wannan lokaci tsarin siyasar Najeriya ya rabu zuwa ƙabilanci ne da ɓangaranci.
Misali, kudancin Najeriya, yankin Yarabawa, sun kafa jam'iyyarsu ta Action Group bisa jagorancin Awolowo, kuma mafi yawanci al'ummar Yarabawa suna yin jam'iyya ne ta Action Group wadda take kare manufofinsu da kuma muradansu. Yankin Inyamurai ma sun fitar da wato jam'iyyarsu ta NCNC wadda take bisa jagorancin Dr. Nnamdi Azikiwe, wadda ita ma take kare muradan Inyamurai da yankin Inyamurai. Haka kuma arewacin Najeriya ma sun kafa jam'iyyarsu ta Jam'iyyar Mutanen Arewa, wato Northern People's Congress, bisa jagorancin Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wadda ita ma muradanta da tsare-tsarenta shine kare arewacin Najeriya da al'ummar Arewa. To tun zamanin Turawa a haka aka ɗauko gwagwarmayar siyasar Najeriya, wadda ɓangaranci ne yake taka rawar gani da ƙabilanci. A kowane ɓangare da kowace ƙabila akwai jam'iyyarsu da suke yi. So da haka bayan an sami 'yanci ma, Najeriya kusan a haka ta tafi. So da haka wannan ya nuna yadda Najeriya ta dare gida uku, babu tsayayyar jam'iyya wadda al'ummar Najeriya suka haɗu a ƙarƙashin ta, wadda za ka samu akwai Hausa Fulani, akwai Inyamuri, akwai Bayarabe a duk jam'iyyar. Yawanci babu wannan, kowane ɓangare suna yin jam'iyyarsu ne daban. So da haka wannan tsari na ƙabilanci da wato ɓangaranci na manyan jam'iyyun siyasa ya janyo babbar matsala, wadda su sun fi mai da hankali ne wajen kare muradan yankunansu kamar yadda muka faɗa, maimakon haɗin kan ƙasa. To baya ga wannan kuma, kamar yadda tun a wato a gabatarwa muka faɗa muku, akwai rikicin ƙidayar jama'a da rikicin zaɓe. Misali, in muka ɗauko rikicin ƙidayar jama'a wadda aka yi cikin shekara ta 1962, wanda ya nuna a arewacin Najeriya shi ya fi yawan jama'a a wannan lokaci, amma al'ummar kudu suka ƙi karɓar wannan ƙidaya sakamakonta. So da haka aka sake maimaita ƙidayar nan cikin shekara ta 1963, wanda hakan ma ya nuna dai al'ummar arewa ita ce tafi yawan jama'a. Amma duk da haka al'ummar kudu, musamman Inyamurai, suka nuna ba su yarda da sakamakon ba, kuma suka ci gaba da wato abin da bature yake kira da agitation, wato gwagwarmaya da kuma ƙarajin cewar wannan wato arewa ba ta fi kudu yawa ba. To amma kuma in muka duba mu a ɓangaren mu, gaskiyar magana, ni in zan yi fashin baki a bisa abin da na fahimta da kuma abin da yake a bayyane, babu yadda za a yi kudancin Najeriya ya fi arewacin Najeriya yawa. Tabbas ƙidayar da aka yi da ta nuna cewar arewacin Najeriya ya fi yawa haka ne, da gaske ne, sai dai maguɗi da cushe wannan ba za a rasa shi ba. Ɗabi'ar baƙar fata ce a ƙasashe da dama, haka baƙar fata yake da wannan matsala. Amma arewacin Najeriya ya fi kudancin Najeriya yawa tun asali, tun talatali, domin a arewacin Najeriya ne zaka samu mutum yana aure, ya auri mata ɗaya, biyu, uku har huɗu, kaga ya haifi 'ya'ya 30, 40, 50 a gidansa. Amma a kudu tsari suke na one man one wife, mace namiji ɗaya mace ɗaya. Za ka same su wanda ya haifi 'ya'ya biyar shine ya haifi yara da yawa. To iya wannan kaɗai ya baka hasken cewar babu dalilin da zai sa a kudu tafi arewa yawa. Sannan arewa ta fi faɗin ƙasa fiye da kudu. To amma 'yan kudu suka ƙi yarda, suka ci gaba da buɗe babin fusata da rikice-rikice. Haka baya ga nan kuma an yi zaɓe na farko bayan samun 'yancin kan Najeriya cikin shekara ta 1964, wanda kuma wannan zaɓe ma ya ƙara tabbatar da jam'iyya mai mulki ta NPC, ta jam'iyyar mutanen arewa, ita ce dai ta sake cin zaɓe, wanda kuma sauran ƙananan jam'iyyu musamman daga kudancin Najeriya suka nuna ba su yarda da wannan sakamako ba, suna ganin an yi maguɗi da sauransu. Nan ma ya ƙara buɗe zafafar rigingimu na wato siyasa. To ba ga wannan kuma, idan muka duba a yankin yammacin Najeriya kuma akwai wata siyasa wadda ita kuma, ko mu ce rigimar siyasa wadda ta kasance rigima ce tsakanin al'ummar Yarabawa bisa jagorancin mutane shugabanninsu na siyasa guda biyu. Wato an samu rigima ta rashin fahimtar juna tsakanin Chief Obafemi Awolowo, wanda yake jagoran yankin Inyamurai, wato yankin yammacin Najeriya na Western Region kenan. To sai suka samu saɓani da wato babban yaronsa Chief Samuel Ladoke Akintola, wanda ya kasance shine premier na arewa na yammacin Najeriya na yankin Yarabawa, wato shugaban gwamnatin yankin Yarabawa kenan, kamar yadda mu a nan arewa muke da Sardaunan Sokoto. To wannan rikici sai ya zafafa har ta kai magoya bayan su suna wato neman juna, suna kashe juna, ana ƙone-ƙone da sare-sare. Wato yankin yamma ya zama wato yanki ne da rigima ta yi ƙamari, ake sare-sare da zub da jini. To wannan shi ma ya ƙara nakasa tsarin tafiyar gwamnati da siyasar Najeriya, har ma ake zargin gwamnatin Alhaji Abubakar Tafawa Balewa da cewar ta gaza shawo kan wannan rigima, ko da yake daga baya ta shawo kan rigimar, har an sa wato state of emergency, wato an yi wato an kafa dokar ta ɓaci a yankin domin shawo kan rigimar. To amma wannan ya zama na an yi shi ne a wato lokacin da ya ƙure, is too late ta Bature. Saboda haka waɗannan rikice-rikice duka suka haɗu suka ci gaba da zafafa yanayin Najeriya a wannan lokaci. So da haka wannan shine ya shimfiɗa yanayi wanda ya rikitar da al'amurori a Najeriya, wanda kuma ya bayu ga rushewar jamhuriya ta farko. To amma kuma sai mu ƙara nutsawa mu duba tarihi, mu ga menene ya faru a zaɓen shekara ta 1964 da kuma shekara ta 1965 da aka yi a Najeriya, wanda shine zaɓuɓɓuka ko zaɓe na farko da al'umma shugabanninmu baƙaƙe suka fara yi bayan samun 'yancin kai. Duk zaɓukan da aka yi a baya a ƙarƙashin kulawar Bature aka yi shi. To zaɓen shekara ta 1964 da muka duba, za mu ga ya kasance cike da zargin maguɗi da rikici. Wasu yankuna, musamman yankunan kudu, sun yi barazanar ƙauracewa zaɓe saboda rashin amincewa da tsarin. Haka a zaɓen yankin yamma na wadda take cikin rikici, wadda muka faɗa muku ana rigima tsakanin Awolowo da Akintola, kuma magoya bayan su suna ta rigima. So da haka an yi zaɓe na yankin jihar yamma cikin shekara ta 1965, kuma rikicin ya ƙara tsananta, inda aka ƙone-ƙone da kashe-kashe tsakanin magoya bayan waɗannan jigajigan 'yan siyasa. So da haka an yi zargin cewa ma an tafka maguɗi domin wato a yi wata manuva wadda har ake zargin gwamnatin Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ta goyi bayan Akintola, duk dai don ya murƙushe wato tsagin Awolowo. To da haka wannan ya jefa yankin jihar yamma ta Yarabawa cikin tashin hankali mai muni, tare da rashin amincewa da demokaradiyya, wanda kuma shi ma ya ba wa demokaradiyyar Najeriya naƙasu. To sai mu aje wannan batu tun da mun haska cewar ga rigingimu sun hau kan Najeriya. To baya ga wannan akwai rigingimun ƙabilanci, saboda a wannan lokaci al'ummar Inyamurai musamman daga kudu suna wato kyamatar al'ummar arewa, suna zagin al'ummar arewa, suna abubuwa, suna kallon al'ummar arewa kamar ko shugabannin arewa irin Sardauna a matsayin kamar wasu azzalumai wanda sun yi kaka gida, sun yi babakere akan shugabancin Najeriya. Saboda haka suna ta abubuwa marasa daɗi. Wannan ya janyo aka fara tsangwamar kuma al'ummar Inyamurai mazauna arewacin Najeriya, musamman a birane irin su Kano. Saboda haka a wannan lokaci ma aka dinga yi wa al'ummar Inyamurai suka dinga yi wa al'ummar arewacin Najeriya da suke zaune a yankin su wasoso da wato tsangwama. Wannan ya buɗe babin a arewa ma aka fara tsangwamar Inyamurai, ana korar su, wani gurin ma har an kashe wasu. Saboda haka wannan shi ma ya ƙara zafafa yanayi a Najeriya, ya tabbatar da cewa lallai Najeriya tana cikin ƙalubale babba wanda ƙasar ma za ta iya darewa. To amma ana cikin wannan yanayi sai aka samu wato juyin mulki. To sai mu duba mu ga ta yaya aka gudanar da juyin mulkin a watan Janairun shekara ta 1966, wanda ya kifar da gwamnatin farar hula kuma soja ya danno kai ya karɓe mulki. To ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966, wasu matasan sojoji, kamar yadda muka faɗa muku a gabatarwarmu, wanda mafi yawancinsu matsakaitan sojoji ne masu muƙamin mejo, kuma yawancinsu 'yan ƙabilar Inyamurai ne ta Ibo, su ne wato suka haɗu suka yi gangami, suka yi ƙoƙarin ko suka kifar ma da gwamnati a nan yankin jihar Arewa. Wato Mejo Chukwuma Nzeogwu ya jagoranci wani rukunin sojoji domin kifar da gwamnatin jihar Arewa, kuma sun samu nasara, inda suka kashe firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. To a can kuma Lagos, wadda take cibiya kuma hedikwatar mulkin Najeriya gaba ɗaya, Prime Minister Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa yana mulki a can. So da haka nan kuma aka bawa wato Major Emmanuel Ifeajuna, wani kasurgumin Inyamuri ne shi ma soja mai mukamin mejo, ya ɗau ragamar yin juyin mulki a Lagos. Don haka suka je suka ɗauke ko suka yi sace Prime Minister Najeriya, wato suka yi kidnapping ɗinsa, suka sa shi a mota suka kai shi daji da shi da wani ministansa na kuɗi, ministan kuɗin Najeriya na wannan lokaci, wato Chief Festus Okotie-Eboh. Suka kai su daji, suka kuma yi musu kisan gilla. Sannan kuma sojojin ba su tsaya iya haka ba, suka yi targeting ɗin wato shugaban gwamnatin jihar Yarabawa ta Yamma, wato Chief Samuel Akintola, shi ma suka je suka kashe shi. Haka kuma suka kashe wasu manyan zaratan sojojin na sojoji wanda suka fito daga arewacin Najeriya, wato Kanal ko kuma ce Brigadier Zakariya Mai Malari da Kanal Kur Muhammad. Su ma manyan zaratan sojoji ne wanda su ne manyan sojoji 'yan arewa a wannan lokaci, babu wanda ya fi su makami. Nan ma aka kashe su. So da aka kashe waɗannan manyan wato jigajigai daga ɓangaren 'yan siyasa da soja, ya nuna cewar lallai wannan juyin mulki wato ƙabilanci ne zalla a cikinsa, kuma waɗanda suka yi shi shine Inyamurai. Kuma wato a wannan yanayi har aka ga su Inyamuran ba su kashe 'yan uwansu Inyamurai ba, ba su kashe Azikiwe ba, ba su kashe firimiyan jihar Gabas ta Inyamurai ba, wato Michael Okpara, ba su kashe wani Inyamuri ƙwaya ɗaya ba, amma sun kashe al'ummar Hausa Fulani na arewacin Najeriya. So da haka wannan kai tsaye ya fito cewar wannan juyin mulki na kabilanci ne wanda al'ummar Igbo suka kirkire shi. So da haka wannan ya buɗe wani kuma babi mummuna wanda shi ma ya ƙara jefa Najeriya cikin matsala a nan gaba. Za mu gani a tarihi, za mu ba ku labarin hakan. To bayan an yi wannan juyin mulki, ta tabbata da juyin mulki ne na Inyamurai, sai babban soja wanda shi ne mafi mukami a wannan lokaci, wanda shi ma Inyamuri ne, wanda ake kira da Major General Aguiyi Ironsi, sai ya karɓi mulki a matsayin shugaban Najeriya na soja na farko a tarihin Najeriya. Kuma Ironsi an zarge shi da cewar kamar shi ne ya kitsa wannan juyin mulki, ya ba waɗannan ƙananan sojoji matsakaita damar su yi juyin mulki domin su ɗora shi, su ba shi damar mulkan Najeriya. Kuma haka ce ta faru, wanda hakan ya jefa 'yan arewa cikin yanayi mara daɗi. Arewa aka shiga cikin tashin hankali da ɓacin rai da kuka da koke-koke. An kashe manyan jagororin siyasar arewa irin su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Sir Abubakar Tafawa Balewa. So da haka arewa ta ja ta ɗana da cewar za ta ramuwar gayya, wanda za mu iya gani a nan gaba. To shi Ironsi ya hau mulki. To me yasa gwamnatin Ironsi ta fuskanci adawa musamman daga arewa? To yanzu kuma za mu fara ganin yadda abubuwa suka tafi. An yi juyin mulki, amma shi ma fa bai kawo maslaha ba, sai dai ma ƙara kawo ɓaraka yi. To idan muka duba, za mu ga mutane da dama a arewa sun yi zargin cewa juyin mulkin da aka yi, wato juyin mulki ne na Inyamurai suka yi shi kuma domin su ƙasƙantar tare da durƙusar da arewacin Najeriya. Saboda haka 'yan arewa sun ja sun take wannan. Sannan kuma Ironsi da ya zo sai ya soke tsarin tarayya wanda ya ba wa yankuna damar su iya mulki na ƙwarya-ƙwarya, su tafiyar da tsare-tsarensu bai tsare-tsarensu irin daidai da al'adunsu da addininsu. Da ya zo sai ya rushe wannan tsari, sai ya yi wani tsari, ya fito da wani tsari na Unification Decree number 34, wanda ya mayar da Najeriya dunkulalliyar ƙasa ɗaya, mulki a hannun mutum ɗaya. Wato Ironsi yanzu ya haɗe mulki gaba ɗaya a hannunsa. Babu zancen a arewa akwai wata gwamnati da za ta kula da al'amuran 'yan arewa ko wancan ɓangaren akwai, a'a, gaba ɗaya mulkin ya dawo hannunsa. Wanda hakan ya nuna kamar cewar Inyamurai kenan suna da niyyar karɓe iko da Najeriya baki ɗaya sai yadda suke so. Wanda kuma a take-taken Ironsi har an ji wasu bayanai nasa, ko da yake ba official bayanai bane wato a gwamnatance, amma an ji yayi bayanan cewar Najeriya za a mai da ita kowa zai fada duk inda yake so. Saboda haka a wannan lokaci kuma Inyamurai su ne suke iya shiga kowanne yanki, kuma su suna da ilimi, suna da ƙoƙarin juya kuɗi da sauransu. Saboda haka har aka ikirarin cewar sarki kamar ma na Kano ko sarauta a arewa ma za a iya ɗauko Inyamuri ya zamana kamar mukami ne na gwamnati ko political appointment, za a iya ɗauko Inyamuri a naɗa shi sarkin Kano.
A ɗauki sarkin Kano a kai shi, ko ɗan Kano a kai shi zama sarki a yankin Inyamurai. Wato a hargitsa Najeriya ta kwatse gaba ɗaya, wanda 'yan arewacin Najeriya suka fuskanci in an tafi akan haka, to ana ba Inyamurai dama ne su wato danne yankin arewa, kuma hakan wato in 'yan arewa suka bari ba zai musu da daɗi ba. Saboda haka wannan ya tayar da tsoro cewar yankin gabas ko kuma al'ummar Inyamurai suna ƙoƙarin mamaye gwamnati da ma'aikatun ƙasa da duk wani ɓangare na mulki a Najeriya. To wannan sai janyo wato aka fara wato shirin shi ma Ironsi a ƙalubalance shi. Saboda haka akwai rukunin sojoji kuma wasu 'yan arewa masu kishi wanda su dama sun ƙullaci yadda Inyamurai suka yi wa manyan arewa kisan gilla. Saboda haka sun sa a ransu cewar za su yi ramuwar gayya, za su yi su ma juyin mulki na ramuwar gayya. Saboda haka wani rukunin sojoji wanda suka hada da irin su a wato a wannan lokaci Mejo Murtala Muhammad, irin su Kanal Yakubu Gowon, da irin su Mejo TY Danjuma da ire-iren su manya-manyan sojoji wanda za mu ce a wannan lokaci na arewa, suka yi gungu suka kuma shirya tsarin juyin mulki na ramuwar gayya wanda ake kira da counter coup. Saboda haka a watan Yuli na shekara ta 1966, bayan General Ironsi ya yi wata akalla kusan 6 zuwa 7 yana mulki, su waɗannan sojoji na arewacin Najeriya su ma sai suka wato su ma suka kai hari don yin ramuwar gayya. Saboda haka suka riski Ironsi yana yin wata ziyarar gwamnati, aikin gwamnati a Ibadan. A nan suka kama shi, suka kashe shi ta hanyar dabaru, suka kuma yi suka kashe wasu manyan sojoji na Inyamurai su ma a bisa ramuwar gayya. So da haka gwamnati ta dawo hannun sojoji 'yan arewa kenan, kuma aka ɗauko General Yakubu Gowon, aka naɗa shi ya zama sabon shugaban ƙasa bayan amincewar wato sojojin da suka yi juyin mulki. A wannan lokaci jagoran juyin mulkin shine Murtala Muhammad, Mejo Murtala Muhammad. To amma a lokacin arewa tana dunkule, tana haɗe, kuma a lokacin babu bambanci. To a lokacin Kanal Yakubu Gowon shine babban soja mafi girman mukami, su kuma a tsarin soja a kowane girmama. Saboda haka shi kuma Yakubu Gowon ɗan arewa ne amma Kirista, amma ba a dubi wannan ba, aka ɗauko shi aka ba shi cewar to kai ne jagora arewa ɓangaren soji, so da haka kawai ka zama kai ne sabon shugaban ƙasar Najeriya. To wannan shine ya kawo General Yakubu Gowon ya zama sabon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja a watan Yunin shekara ta 1960 da wato da 66. To amma kuma sai mu ƙara duba wata tambaya mu ga me yasa masana suke ganin juyin mulkin shekara ta 1966 ya sauya tarihin Najeriya, ya ba da wata ƙofa wadda tun daga wannan lokaci wato Najeriya ta fada cikin matsaloli wanda har yanzu bata iya fita ba. To gaskiyar magana, wato juyin mulki ya kawo ƙarshen demokaradiyya ta farko, wadda duk lalacewa, duk da yadda ake zarge-zargen maguɗin zaɓe da cin hanci da rashawa, amma gwamnati tana tafiya daidai, kuma Najeriya a wannan lokaci tana ci gaba, har ana kallon Najeriya a matsayin wata ƙasa wadda ake ganin za ta iya zama world super power. Har a wannan lokaci an ɗau rukunin wasu ƙasashe guda uku wanda ya haɗa da Najeriya da Brazil da Malaysia, ake ganin su ne nan da wasu shekaru a wannan lokaci za su zama wato za su yi gogayya da manyan ƙasashe irin su Amurka da Ingila da Faransa. A wannan lokaci Najeriya tana tafiya a kan tsari. Kwatsam Inyamurai na ƙabilar Ibo ta Inyamurai suka wato yi juyin mulkin nan wanda ya jefa Najeriya cikin matsala. Aka kashe manyan shugabannin Najeriya masu nagarta, wanda kuma hakan ya jefa Najeriya wato cikin matsala. Kuma wannan juyin mulki shine ƙara lalata amincewa tsakanin ƙabilun Najeriya, musamman tsakanin arewa da al'ummar Inyamurai. So da haka wannan rikici na juyin mulki da aka yi wanda Inyamurai suka yi, magana gaskiya, Wato yana ɗaya daga ciki ko kuma shine babban musabbabin jefa Najeriya cikin matsala a tashin farko, wanda kuma shine tushe har yanzu Najeriya bata fito fili ba. To, a shirinmu na gaba za mu ga yadda bayan wato counter coup da manyan sojojin Arewa suka yi na karɓe mulki daga hannun Inyamurai, to kuma me ya biyo baya, wanda abin da ya biyo baya shine yaƙin basasar Najeriya, wanda yankin Inyamurai suka yi ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya. Saboda haka a shirinmu na gaba za mu duba yaƙin basasar da kuma menene ya faru. Sai ku biyo mu a shiri na gaba.